Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga sun halaka jami'an 'yan banga sama da 50 a Zamfara. 'Yan bindiga sun kai wani farmaki inda suka halaka mutane 51. 'Yan bindigan daji da suka halaka ƙungiyar 'yan banga 51 a ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Kansilan yankin ya ce har yanzu gawarwakin mutanen na cikin daji, an gaza ɗauko su saboda tsoron makasan. Wannan dai lamarin shine abin da ya faru a satin da ya gabata, duba da yadda al'umma suka iya shiga da su ɗauko waɗannan mutane a cikin daji waɗanda aka karkashe har mutane 51 saboda tsoron 'yan bindiga daɗi kar su ma su halaka waɗanda suka ɗauko wannan gawawwakin domin su yi musu sutura. Kai dai mai sauraro, kafin mu je ga sake cikakkun kanun wannan labaran, dan Allah idan wannan shine farkon kamar ziyara wannan tasha ta mai albarka, dan Allah ku danna mana subscribing, kada ku danna mana alamar ƙararrawa kamar haka. Domin haka shi ne ke cikin labarin mai da sako ya zo zuwa gare ku. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara ya ce babu wanda ya kai wa gwamnati rahoton abin da ya faru. Duba da la'akari da abubuwan da suka faru, har yanzu wai ba a samu wanda ya kai wa gwamnati rahoto kan wannan abu da ya faru na 'yan bindiga daji da suka kashe 'yan banga su 51 a daji ba a jihar ta Zamfara. A cewar mai yaɗa labaran, da ce sun kai wa gwamnati rahoto da an riga an yi agajin gaggawa. Zamfara, 'yan ta'addan sun kashe aƙalla 'yan banga 51 jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya ranar zaɓen gwamna da 'yan majalisar dokokin jiha. Jaridar Vanguard ta rawaito cewa har yanzu gawawwakin jami'an tsaron ƙungiyar 'yan bangan da aka kashe na cikin daji saboda mutane na tsoron 'yan ta'addan. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a ƙaramar hukumar Maru da ke cikin jihar Zamfara. Kansilan yankin Honorable Iliya Darega ya shaidawa manema labarai cewa 'yan bangan sun tattaru daga ƙauyuka uku suka fita ranar zaɓe 18 ga watan Maris 2023. Ƙarin bayani: Rikici ya ƙara tsananta a Kano, an wargaza akwatunan zaɓe sama da 10. Duba bidiyon Instagram na don samun labarai masu muhimmanci kai tsaye cikin manhajar. A cewarsa, jami'an ƙungiyar 'yan bangan sun rasa rayukansu ne yayin da 'yan ta'addan suka musu kwanton ɓauna suka kashe su. Ya ce sun faɗa wa hukumar 'yan sanda, sarakunan yankin da sauran hukumomin tsaro kan abin da ya faru da kuma gawar jami'an da ke cikin jeji, amma har yanzu ba su yi komai ba. Mun damu matuƙa, har yanzu gawawwakin suna cikin jeji, muna son yi musu jana'iza, amma mutane suna fargabar makasan 'yan ta'adda da ke cikin jejin, inji shi, wato kansilan. Yayin da BBC Hausa ta tuntuɓi kwamishinan yaɗa labarai na Zamfara game da lamarin, ya ce ba su da masaniya kan abin da ya faru. Jami'an 'yan sanda da ke aiki a yankin sun bayyana cewa har yanzu suna dakon cikakken bayanan abin da ya faru. Zamfara na ɗaya daga cikin jihohin da ake fama da hare-haren 'yan ta'adda a shiyyar arewa maso yamma. Tsawon wasu shekaru da suka gabata ana ta faman kai yaƙe-yaƙe a wannan yankuna. Lamarin da shine abubuwan da suke matuƙar ba wa mutane mamaki kan wannan lamari. Sai a ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'umma kullum suna ci gaba da fama da tashin hankali a irin wannan yankuna saboda rashin tsaro ya karanta.
Duba da ana kashe al'umma babu ƙaƙƙautawa a irin wuraren nan, sai dai a ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duba da yadda inda al'umma na ci gaba da kokawa, babu tsaro ya ƙaranta, ana ta faman kashe mutane babu gaira babu dalili. Wannan dai lamarin ne da yake sa al'umma na shiga cikin wani hali na halin tashin halin ha'ula'i. Duba da yadda ba a samun tsaro ya yawaita a cikin ƙauyuka da kuma jejjuna, inda ake bi ana sace mutane, shanu kuma ana awon gaba da su, ana garkuwa da wasu, ana kakkashe wasu. Wannan dai lamarin shine abu mafi girma da ke ciwa al'ummar talakawa tuwo a ƙwarya na ƙauyukan nan, jihohi kama daga Zamfara, Katsina, Sokoto, Kebbi da kuma Kaduna da Niger. Su ne dai inda al'amarin tashin hankalin nan ya fi yawaita a sansanin arewacinsu. Wannan dai lamarin shine abubuwan da suka fi tada hankali a irin wannan lokaci, duba da yadda al'amuran da suke ci gaba da faman gudana a irin wannan lokaci. Wannan dai shine dai labari mafi jan hankali a safiyar nan da ta gabata, duba da irin abubuwan da 'yan ta'adda suka harbe 'yan sa kai, wato 'yan ƙungiyar banga a har su 51 da suka kashe su kuma suka bar gawawwakinsu a jeji. Duba da yadda jami'an tsaro da hukuma sun kasa yin ƙoƙari wajen ceto rayukansu da kuma kwaso kawo gawawwakinsu domin a je a musu jana'iza a bibbinne su. Tsaro ne ya hana al'umma da kuma 'yan jami'an tsaro shiga cikin wannan jeji, duba da yadda ana ta faman kashe-kashe, su suna tsoron kar a kashe su a yi biyu babu. Wannan dai shine abubuwan da suka fi ciwa mutane tuwo a ƙwarya kan wannan lamari da ke faman tada mutane hankali sosai. Sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lamari ya matuƙar jiƙata kan wannan lamari da ke faruwa. Sai dai ku cigaba da sauraron Gamayya TV domin kawo muku manya-manyan labarai da rahotannin abubuwan da suke faruwa na faɗin Najeriya da kuma har ma da ƙetare. Duba da irin abubuwan da suke faruwa na yankuna da kuma sassa na arewacin Najeriya har ma da ƙetare, domin kawo muku su, ku ci gaba da bibiyar Gamayya TV a kodayaushe. Gamayya TV ta ku ce domin samun tsinkayen manya-manyan labarai irin abubuwan da suke faruwa. Da zarar abubuwa sun faru, za mu saka muku su kai tsaye babu ƙaƙƙautawa da abubuwan da suke faruwa. Mun ji inna wato a jihar Mun ji inna a ƙasar Nijar aka yi wa wato Muhammad Bazoum murabus, inda suka yi masa juyin mulki, suka juye suka ɗora soja. Lamarin da ya matuƙar tayarwa da hankalin talakawan hankali, inda suka fito suna zanga-zanga kan wannan lamari da yake faru. Ba su ji daɗin wannan faruwar al'amarin da ya faru a ƙasarsu ta Nijar ba. Duba da shugaba wato Muhammad Bazoum da ya yi furucin zai canza kuɗi, ya daina amfani da kuɗin ƙasar wato